Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata TV. Muna da tagwayen tashoshi guda biyu, wato Na Isa TV mai alamar hoton ƙofar Na Isa da kuma Farfajiyar Mata TV. Dukansu a YouTube channel. Ku shiga, ku yi mana subscribing, ku yi mana share, ku yi mana like, ku yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa a tagwayen tashoshin nan namu guda biyu. To, kamar yadda kuka sani, shirin Farfajiyar Mata shiri ne da yake duba akan da abin da ya shafi mata, kama daga kula da kansu, gyaran jikinsu ciki da waje, da ma mazajensu, su kansu ɗungurungum, da yaransu, da kuma waɗansu abubuwa wanda za su taimaka wa zamantakewa domin a haɗu a zauna lafiya. Wannan har kullum shine abin da ya ƙunshi Farfajiyar Mata shirin ya ƙunsa. To, yau ma za mu yi magana akan abu dai shi ma wanda shi ma yana da taimakawa wajen ganin cewa an samar da zaman lafiya a gidajen aure a tsakanin ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, jiya mun yi magana akan abin da ya shafi kula da shi kansa mai gidan ta fannin kula da kayayyakin sawarsa, muka ce kaya na ciki, wato abin da ake kira underwear. So, yau ma za mu yi magana akan wani abu wanda shi ma muhimmi ne a ɓangaren zamantakewa wanda zai taimaka a zauna lafiya ba tare da an samu wata hayaniya ko wata hatsaniya a tsakanin ma'aurata ba. Za mu yi magana akan abin da ya shafi abinci, ɓangaren abinci. ‘Yar uwa, a matsayinki na mace, ko in ce uwar gida da amarya, ko ma duka ai duka namu ne. A matsayinki na mace bai kamata a ce wai baki iya abinci ba, ko kuma a'a in kin iya ɗin ma guda ɗaya kika iya, ko da yaushe in an taɓa ki shinkafa, shinkafa, shinkafa ita kaɗai kika iya. So ya kamata a ce a matsayinki na mace kin iya abinciccika iri-iri kuma kala-kala, kala-kala iri-iri ki iya su, wanda za ki dinga burge mai gida da su. Idan ba haka ba kuwa za ki jiyo kiɗa a magwan, domin kuwa zai koma ɓangaren wajen masu cin abinci ne, wato kama daga abin da ya shafi masu sayar da abinci a waje ko kuma restaurant restaurant, wani ma wani hotel ɗin gashi nan dai. To daga baya ko kin gyara ma kin yi mai daɗi ba ci zai ba, saboda ko kin kawo ma zai ci shi in kin dafa ma ki dafa babu shi. To tun kafin a kai ga wannan matsayin, so ya kamata ki shiga hankalinki, ki dawo cikin nutsuwarki a cikin iya abinci kala-kala. Sannan 'yan uwa mata, dole ne sai mun cire girman kai. In baka iya abu ba, ka tambaya sai a koya maka. Yauwa, ka tsaya kuma ka fahimce shi sosai. Wasu za su ce to ku da kuke ta zancen girki, to girkin ma menene a ciki? Shinkafa fa kawai za a kawo a ajiye maka. To yar uwa, ita kanta shinkafa idan ita aka ɗauko aka kawo aka ajiye miki, ita kanta shinkafa ana sarrafa ta abubuwa daban-daban wanda za ki iya yi ba tare da kin je an ce an gaji da ita shinkafar ba. Shinkafa dai kar ki ce kawai kin tsaya a fannin shinkafa da miya, iyaka ta shinkafa da miya ko ki jollof ko ki shinkafa da wake. So duk waɗannan su ma abinci ne, amma ita kanta shinkafar za ki iya yin dambu da ita, za ki iya yin waina da ita. Ko da kuwa shinkafar nan busasshiya ce ba ɗanya ba. Kar wata ta ce a to ai shinkafa sai ɗanya ake yin waina da ita. A'a, a ko ɗaya ana iya yi ma da busasshiya. Duk za a iya yi. Idan ka tambayi yanda ake waɗanda suka iya, ai matambayi Bahaushe ya ce baya ɓata. To kamata ya a dinga tambaya, a daina tsayawa haka. Sannan kuma idan za ki girkin nan, ki tabbatar kin tsayar da hankalinki akan girkin nan, kin yi shi yanda ya kamata. Da duk girkin da kika tara hankalinki akai kika tsaya kika yi shi yanda ya kamata, za ki ji ya bambanta da sauran girkin da wataƙila kina yi, kina can ko kina kalle-kallen waya har ki ba abincin naki ya zo ya ƙauri ko wani abu makamancin haka. So ya kamata a ce mun kula, mun fahimci irin waɗannan kurakurai da muke yi domin mu gyara. Ya zamana cewa kin iya abinci kala-kala, kin iya shi kala-kala. Fannin shinkafa tana da yawa abubuwan da za a yi da shinkafa. Yauwa, idan mutum bai sani ba ya dinga tambaya sai a gaya masa. Sannan in bayan shinkafan ne ma akwai abubuwa mabambanta da ake sarrafa su kala-kala daban-daban daban-daban ga su nan. Ya kamata a dinga tsayawa ana iya girki, ana kuma mai da hankali a kansa. Kuma 'yar uwa, ki tabbatar cewa kin gama abincinki kafin a ce mai gidanki ya dawo. Saboda wataƙila ya je ofis ko kuma ya je kasuwa. Wani kun san baya cin abinci a wani waje in ba a cikin gidansa ba. To bakin da aka ce ke kuma baki zo kin tsaya kin yi abincin nan ba, ya dawo, sanda ya dawo babu abin da yake buƙata illa kawai a kawo masa abinci ya ci, sai ya zo tarar ke kuma baki gama ba. To kin ga nan ma an samu wata matsala. Ya kamata a ce kin shirya komai, kin adana komai kafin ya dawo, kin gama abinci, kin shirya masa shi, kin ajiye masa, yana dawowa ya zo ya tarar da ke abincinsa a shirye, ke ma kin yi wanka, kin shirya, kin sha kwalabanki, kin sha kwalliya. Ki ɗauko masa abinci ki Ajiye masa, ki zauna kusa da shi, kina yi masa hira, kina yi masa fifita. Inda wuta a kunna masa fanka, in sola gare kuma dai a kunna masa fanka. In ma babu wuta, ki riƙe mafici kina yi masa fifita. To za a ci abinci ana santi kuma ba za ki ga yana jin haushin ki ba. Ya kamata a ce mun kiyaye da irin waɗannan abubuwa. Da fatan za mu gyara. Idan yau kuka taɓa shigowa channels ɗinmu na Farfajiyar Mata da kuma Na Isa TV mai alamar hoton ƙofar Na Isa, ku daure ku shiga ku yi mana subscribing, ku yi mana share, ku yi mana liking, kuma ku yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa akan abin da muke yi, domin ƙarfin gwiwa zai sa mu ci gaba da ƙara kawo muku shirye-shiryenmu. Da fatan 'yan uwa mata za a shiga a yi mana subscribing. Kada ku manta, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV mai alamar hoton ƙofar Na Isa. 'Yan uwa, muna godiya da kasancewar ku tare da mu.